Urfi daidai yake da me? Akhbarani daidai yake da qara'atu. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa malam sai ya ce muradiful ikhbari, yana muradifi ne na al ikhbar la fil urfi, wa huwa lima ajastahu fastakfi. A wajen wasu malamai suna ganin wanda aka yi mace ijaza na halatta ruwaya shine zai amfani da amba'ani. Allah ya sa muna ganewa. Ya ce amba'ani ko nabba'ani shine al-imba'u din. Muna ganewa ko? Wannan wanda aka yi masa ijaza, abinda ake nufi da ijaza shine a baka littafi wanda yake kunshe da hadisai, ko in baka isnadi na in ce na halatta maka ka rawaici Sahih Bukhari daga wajena. Ana ganewa? Ko in baka littafi in ce ga wannan littafin na halatta maka kai ruwaya daga wannan littafin nawa. Ana ganewa? Ijaza iri yadda zaki ba wa mutane mai ijaza, ko a ba mutum ijaza na qira'a, na qira'at, a ce gashi an masa ijaza, da haka idan ya tashi zai ce malamin sai masa ijaza, shi ma malamin wancan ya masa ijaza, shi ma haka har zuwa me, har zuwa sama. To wasu malamai suna bambanta abin da yake na ijaza sai a ce da shi me amba'ani. Ana ganewa? Ko ya ce me nabba'ani. A fa huwa lima ajastahu fastakfi bihi ka'an. Haka malam ya ce zaka iya wadatuwa da shi, haka nan ka'an zaka iya amfani da lafazi na an, ka ce an fulan, daga wane. Amma malam sai ce illa min al-mu'asiri, ita an ana amfani da ita ne ga wanda ya zamani da malamin. Fa'al lima yasma'u inda nazir, lima yusma'u an ana amfani da ta ganin gane da abin da aka ji inda naziri, a wajen mai lura, illa idza kana min al-mudallisi, sai dai idan ya zamanto malamin da ya faɗe ta mudallisi ne. Abin da ake nufi da tadlisi shine ɓoye wani aibu a cikin me, a cikin isnadi, shine tadlis. Misali yanzu ban ji karatu daga malam ba, in nazo ba zan ce, idan na ce haddasa ni za a ce ƙarya nake, na tashi daga na shiga ba mutum ya shiga babu makaryata. Amma sai ka zo da lafazi na an da na faɗa ɗazu ko, sai ka ce an wane, sai in dinga cewa daga malam, daga malam. Ai ban ce me malam ya gaya mun ba, ko ban ce na ji daga wajensa ba. To nan idan mutum ba mudallisi ba ne, baya irin ɗabi'u na ɓoye wani aibu, in ya zo ya ce an, to ya halatta, in dai sun yi zamani da wannan malamin za a karɓa daga wajensa. Sai dai idan mudallisi ne. In mudallisi ne za a yi tawakkufi akan maganarsa har sai an tabbatar ya ji wannan zancen daga shi wannan malamin da ice ya gaya masa. Fala sama inda zakal mulbisi, mala yace in dai mudallisi ne to ba za a tabbatar da ji daga wannan mai yin talbisin ba. Wakila qalu wa huwa al-mukhtaru innal liqa shartun lahu yukhtaru. Wakila aka ce qalu sun ce wa huwa al-mukhtaru shine kuma magana mafi abar zabi, innal liqa'a lallai cewa tabbatuwa haɗuwa tsakanin shi wannan malamin da ɗalibin nasa sharɗun sharaɗi ne lahu gare shi yukhtaru da aka zaɓa. Ma'ana wanda yake mudallisi to in dai ya zo da an ba za a karɓa ba. Amma wanda ba mudallisi ba ne in ya ce an daga wane to kai tsaye za a karɓa. Malai ce wannan shine magana a bazzaɓi a wajen malaman hadisi. Walau yakunu maratan fil umri, ko da ko so ɗaya suka haɗu da malamin nasa a shekara gaba ɗaya a rayuwarsa so ɗaya suka haɗu, to in dai ya ce an ko ba mudallisi ba ne malamai za su karɓi maganarsa. Amma idan mudallisi ne ya ce an, to ana tsayawa ne sai a bincika a tabbatar da cewa ya ji wannan hadisi daga wannan malamin. Amma in ba mudallisi ba ne muka sami yaƙini cewa sun haɗu da wannan malamin ko da sau ɗaya ne a tsawon rayuwa, in ya ce an daga malam wani to kai tsaye za a karɓa ne. Shine malam ya ce walau yakunu maratan fil umri wa fi tafsilul ladaina yajri. Malam ya ce akwai tafsili da yake gudana a wajenmu. Nawala ne yutlaqu fil munawala. Haka na daga cikin nau'ika na at-tahammul akwai munawala. Munawala shine a miƙo maka littafi, a ce ga wannan littafin na baka shi, ka je ka rawaice shi. To idan aka yi maka haka shine ake tare ta munawala. To kai ma wajen iyawa sai ka ce me nawala ni, ya miƙo muni kenan. Washtaradul idhna liman qad nawala, amma sun sharɗanta yin izini ga wanda aka miƙo masa littafi.
In na baka littafi, to daga cikin sharaɗan karawaici wannan maganar da tsari na munawala shine in ce ga littafin nan na halatta maka kai ruwayarsa daga wajena. In ban faɗa haka ba, kawai ne miƙo maka ne, to baya halatta kai ruwayar wannan littafin daga wajen nawa. Shi yasa malai ya ce washtaradul idna liman qad nawala bi annahu wati min al ijaza arfa'u anwa'in lima ajaza, domin wannan nau'i ne na ijaza kuma shine mafi ɗaukaka cikin abubuwan da ake yin ijazar su. Shafaha ne tutlaqu fil ijaza, haka nan shafaha ne ana amfani da ita a cikin nau'i na ijaza bil lafzi, wacce take ta lafazi, la fi tilka bil kitabati, ba irin wacce ake ta fuskar rubutu ba. Wa inna fiha yuqalu kataba, in ya zamanto a taka rubutu ne, to ba za a ce me, ba za a ce shafaha ne ba, sai dai ka ce me, katabali, ya rubuta mini, ko kataba ilayya, ya rubuto zuwa gare ni. Muna gane ha? Akwai bambanci na mai shafaha ne. Shafaha ne ta lafazi ne, in kana bil lafzi, inda lafazi ne, amma me abin da za a rubuta maka a aiko maka da shi, shi wannan ba za a ce me shafaha ne ba wajen iyawa, sai dai ka ce me kataba ilayya, ya rubuta zuwa gare ni. Fafaz hudita ma tara murattaba, mala ya ce ka kiyaye, fahfaz, ka haddace, hudita ma tara, an shiryar da kai zuwa ga abin da kake gani, murattaban, a jere. Hadha, mala ya ce wannan, wa sharɗul idni aidan lazimu, sharadin izini wajibi ne, fi ma ata mimma yarawul alimu, cikin abin da ya zo cikin abin da malam yake gani, wijadatan wasiyatan ilama, abin da yake na wijada shi ma an sharɗanta izini, wasiya shi ma an sharɗanta izini, i'lam shi ma an sharɗanta izini. Shi ma wannan duka nau'ika ne na at-tahammul. In aka ce wijada shine ka samu abu, ka san rubutun wani malami, watakila mahaifinka ne, watakila malaminka ne, ka san irin rubutunsa, duk inda ka ga rubutunsa zaka gane, ko daga bacci ka tashi cewa rubutun wane ne, to sai kwatsam ka ga rubutunsa. Wannan shi na ka da shi mai wijada. Kamar da Abdullahi dan gidan Imam Ahmad yake cewa wajadtu bi khatti abi, na samu da rubutun mahaifina. So irin wannan shi na kisa shi mai wujada. Wasiya, haka nan wasiyar da wani malami zai yi, yace nayi wasiya, na halatta ɗin da za a haifa maka, nayi wasiya akan yayi ruwaya daga gare ni, ne masa izinin ruwaya hadisai na. I'lama, haka nan sanarwa da wani malami zai yi, ce ina sanar da kai a gu kaza akwai ruwaya ta, ko akwai littafi na, ka rawaice shi. Ana ganewa ko? To malami ya ce duka wannan an sharɗanta me izini, sai da izinin malamin. Illa fala kaman ajaza al'amma, sai dai idan ya zamanto kaman malamin da ya halatta wa gaba ɗayan mutane ne, yace duk wani wanda za a haife shi a wannan garin na halatta masa rawaice mai littafin nan daga gare ni, ne masa ijaza. Kaga wannan ijaza ce mai amma gamammiya, ba ta keɓanci wani akan wani ba. To shi wannan kaga an yi izini ne mai na bai ɗaya. Aw kana lil majhuli wal ma'dumi, hadha asahu al qawl fil ulumi. Ko zaman to me majhul, na majhuli ne, ko wanda yake na me, na ma'dumi ne. Akwai abin da yake majhul. Me majhul? Shine ya zaman to in ce da kai littafin da in ka ga littafi na agu kaza ka rawaice shi, amma wani littafin daga ciki ina da littafai da yawa, kaga ban ayyana maka ba, amma idan nace littafi kaza na wanda na rubuta ko hadisi na kaza, akwai ma'adum, abin da yake babu shi, cewa littafin da zai rubuta shekara mai zuwa ka rawaice shi daga wajena, wannan ma'adum ne, abin da babu shi ne. Ko in ce na halatta wa ɗanka da ɗan da zai haifa shi ma ya rawaici mai hadisai daga wajena, wannan ma'adum ne, domin watakila in naka ma ba zai haihu ba, watakila in naka ma ba shi kansa ba zai aure ba, watakila kaza, watakila kaza. To duka wannan yana cikin nau'ika na me, na al'ijaza wacce take ma'dum li ma'dum, ma'lum li ma'lum, da shoran yadda malamai suke kawowa. So wannan dai a taƙaice Mala ya kama na nau'ika ne na siyagul tahammul da siyagul ada. Akwai as-sama'u min lafzi shaykh, shine aji daga malami. Akwai alqira'atu ala shaykh, shine a karanta malamin. Sannan akwai al-ijaza, akwai al-munawala, akwai al-wijada, akwai al-kitaba, akwai al-wasiyya, akwai al-ilam. Dukkanin waɗannan su ake sha da su ne siyagut tahammuli wal ada'i. An gane siga yadda ake ɗaukar karatu daga malami da kuma siga yadda ake iyar da wannan karatu daga malami. Allah ya sa mun fahimta. Mala ya ce ma'rifatul muttafiqi wal muftariqi wal mu'talifi wal mukhtalifi. Thumma asami marawa in tattafiq bismin, thumma asami marawa in tattafiq bismi aba'in lahum fal muttafiq يدعونه في عرفهم والمفترق أو تتفق خطا ولما تتفق لفظا فهذا سميه بالمؤتلف في عرفهم أيضا ودم المختلف. ما ليتي ثم أسامي ما روى sannan sunayen wanda ya rawaito, in tattafiq, in ya zamanto ta haɗu, bismi aba'in, da sunayen mai iyaye, lahum gare su, fal muttafiqu wal muftariqu. Idan aka samu sunaye nawa na marawaici, a sunayen marawaici da suna da sunan mahaifi da sunan kaka sai suka zamanto iri ɗaya. Wane sunansa Muhammad ibn Abdullahi ibn Muhammad, wancan shi ma sunansa Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad. Duka sunayensu iri ɗaya, amma wannan daban, wancan daban. To wannan shine ake cewa da shi me? Ake cewa da shi al-muttafiqu wal muftariq. Muna fahimta kuwa? Da suna da sunan mahaifi har da watakila ma sunan kaka diya iri ɗaya, amma da ai wannan daban, wancan daban ko? To wannan shine malamai suka ce da shi al-muttafiqu wal muftariqu. Sun hada a suna, amma ainihin su yana da bambanci, wane daban, wannan ma daban. Muna ganewa. Na biyu, aw tattafiq khattan walamma tattafiq lafzan, ko ya zamanto sunan ta fuskar rubutawa yayi daidai, shine khattan, walamma tattafiq lafzan, amma ta fuskar yadda ake furtawa ba ɗaya ba ne ba. Wannan shine malamai a urfin su suke cewa da shi al-mu'talifu wal mukhtalifu. Mu bambanta al-muttafiq da al-muftariq, yadda ake faɗa da yadda ake rubuta da suna da sunan mahaifi, watakila har da kaka duk iri ɗaya ne, amma dai mutane daban-daban, wannan daban, wannan daban. Shi kuma al-mu'talif da al-mukhtalif, khatti ɗin yadda za a zana sunan ɗaya ne, amma yadda za a furta kowanne yana da bambanci. To wannan sai mu ce shine al-mu'talif wal mukhtalif. Misali, ɗazu na rubuta muku Sallam ko? Misali yanzu za mu ce Abdullahi bunu Salamin, haka za mu ce Abdullahi bunu Sallamin. Yadda za ka rubuta shi ɗaya ne, amma furta salam da kuma sallam shine ya bambanta. Ana ganewa? To idan aka samu irin wannan, shine ake cewa da shi al-mu'talif wal mukhtalif. Mun gane, a rubutawa yayi iri ɗaya, amma wajen furtawa me ya bambanta, ba iri ɗaya ne shi ba. Muna ganewa. Hakanan zai iya yi wa ɗan samu bambanci ta fuskar wasu daga cikin me a baƙaƙen, ya zama a wajen wazani ɗaya ne. Misali yanzu Bashir da Bushair, muna ganewa? Ai yadda zan rubuta Bashir haka zan rubuta me Bushair, Ba'un ne da shinin da ya'un da ra'un ko? Amma wannan Bashir ne wa ba'un ɗin fataha, wancan kuma ce me Bushair, na yi wa ba'un ɗin damma. Ana ganewa ko? In zan rubuta Abid da Ubaid, Abid, haka zan rubuta me? Ubaid, ainun ba'un ya'un dalun, ko? Amma wajen karantawa sai in ce me? Ubaid, sannan in ce me? Abid. To wannan sunansa me? Al-mu'talif kuma me? Al-mukhtalif. Jazakallahu khairan. Muna fahimta ko? Al-mu'talif mu ce kuma me? Al-mukhtalif. Mun gane ko? So duk wannan shine al-mu'talifu da kuma me? Al-mukhtalif. Mun gane? Mu je gaba. So da ka malai mana magana akan abu biyu, ya magana akan al-muttafiq da kuma me? Al-muftariq. Shi wajen faɗa ɗaya ne amma mutane suka bambanta. Malam ya magana akan al-mu'talif da kuma al-mukhtalif, wajen rubutawa ɗaya ne, wajen furtawa me suka bambanta. Mun gane wannan. Malam zai tafi al-mutashabi. هذا وإن تتفق الأسماء واختلفت في ذلك الآباء، وعكسه فهو الذي تشابه في عرفهم فافهمه فهما بها. وإن تجد اسم البنين والأبي متفقا مختلفا في النسب، فإنه منه ومنه يخرج مع الذي من قبله تستخرج. عدة أنواع على الحروف تبنى وفيه العد بالألوف. Malam zai mana magana akan almutashabi. Me almutashabi? Malam ya ce hada wa in tattafiqul asma'u, wannan idan sunaye suka zama iri ɗaya, waqtalafat fi dhalika al-aba'u, amma iyayen sai suka bambanta. Mun samu Muhammad Muhammad, Muhammad ibn Abdullahi, Muhammad ibn Ibrahim. Ana gane ko? Wannan sunansa me? Almutashabih. Sunaye iri ɗaya amma sunan mahaifi me ya bambanta. Shi yasa malai ce waqtalafat fi dhalika al-aba'u wa aksuhu, haka nan kishiyarsa. Me kishiyarsa? Shine sunaye su bambanta, sunayen mahaifi ya zama me iri ɗaya. Sunayen mutanen ya bambanta amma sunayen me sunayen mahaifansu ya zama iri ɗaya. Wannan shi ma sunansa me? Almutashabi. Muna gane ko? Ko dai sunan mutum da wane da wane sunansu iri ɗaya, sunayen iyayensu ya bambanta, ko kuma a'a sunayensu ne ya bambanta amma sunayen iyayensu ne iri ɗaya. Kamar Hammad bin Salama da kuma Hammad me ibn Zaid ko? Ai da mun faɗe su. To shi ma sunansa me? Almutashabi. Wa in tajid ismal banina wal abi muttafiqan mukhtalifan fi nasabi. In ka sami ismul banina wal abi, sunan ƴaƴa da sunan mahaifi, muttafiqan ya zamanto iri ɗaya da sunan ɗa da sunan mahaifi. Wane sunansa Muhammad ibn Abdullahi, wannan ma Muhammad ibn Abdullahi, kaga duk sunan iri ɗaya ko? Amma me mukhtalifan fin nasabi, ta fuskan nasaba sai zamanto me ya bambanta. Ta fuskan nasaba ya bambanta. Wannan muna ce da shi me al-Khazraji, wannan mu ce da shi me al-Ausi. Muhammad ibn Abdullahi al-Khazraji, Muhammad ibn Abdullahi al-Ausi. Kaga wannan ya bambanta ko? To balan sai ya ce fa innahu minhu, shi ma dai sunansa me mutashabi. Mun gane ko? Suna da sunan mahaifi iri ɗaya da wannan da wannan, amma wannan sunansa mai Ubajani ko za a ce kenan ko? Haka da nisba ko? Ubajani. Shi kuma wancan ɗan ina ne kenan ɗayan? Allakwaji kenan in ji malam. Ɗaya kuma ɗan Lakwaja, ɗaya kuma ɗan Ubajana. Amma duk sunansu iri ɗaya. Idan aka zo kaga mai sai a ce wannan daban, wancan shi ma daban. Wannan sunansa mai almutashabi. Wa minhu yukhraju ma'a alladhi min qablihi tustakhraju iddatu anwa'in 'ala al-hurufi. Malai ce daga wannan an fitar da nau'ika daban-daban daban-daban tubna da ake gina wa fihi al-'add bil ulufi. Yace idan aka ce za a lissafa mai sun haura dubunnai.
Wannan babu. An gane ko? Amma dai mutashabi shine zamanto suna ya iri ɗaya, sunan mahaifi me ya saba, ko kuma sunayen mahaifi sun yi iri ɗaya, sunan shi kuma na mutanen shine ya saba, ko ya zamanto da sunan mahaifi da sunan ɗan iri ɗaya, wane da wane shi ba sunansa iri ɗaya da sunan mahaifin, amma nisbar ce me ta bambanta, duk wannan sunansa me almutashabi. Malai ce ma'rifatu dabaqati ruwati wa wafayati wa walidihim wa buldanihim wa ahwalihim jarhan wa ta'dilan. Khatimatun addu min almuhimmi liman lahu unsun bi hadha alfanni إغفان ما يعزى إلى الغواة من طبقات وكذا الوفاة مع المواليد مع البلدان وكل وصف قام بالإنسان عدالة جهالة وجرحا وهو على مراتب وأنحى. ما ليتي سنن طبقات روات da aka ce ɗabaka shine mutanen da suka yi zamanto tsarekun juna a shekaru ko tsarekun juna a malamai, shi ka ce da shi mai ɗabaka. Shi ne muka ci ɗazu mai a ƙarani, tsarekun juna a shekaru ko tsarekun juna a malamai, ana gane ko? Sai a ce wannan ɗabaka ne. Mazala ya ce khairu ummati ƙarni ko sun mallazi na yalunahum sun mallazi na yalunahum. Allah ya sa muna fahimta. Wa wafayatihim, da sanin lokacin rasuwar malaman, wa mawalidin, da shekarar da aka haife su, wa buldanim, da garuruwansu, wa ahwalihim, da sanin me halayyarsu, jarahan suka, wa ta'dilan, da kuma addalawa. Khatimatu, mala ya ce khatima addu min almuhimmi, sun lissafa daga cikin abubuwa muhimmai a ɓangaren ilimin hadisi, liman lahu unsun bi hadha alfanni, abubuwa muhimmai dangane da wanda yake da kwaɗayi ga wannan fannin na ilmul hadis, irfana ma yu'za, sanin abin da ake jinginawa ila ruwati, zuwa marawaita, min dabaqat na dabaqat nasu, shine muka ce wanda suke zamani suke tsare kun juna a shekaru, tsare kun juna a malamai, shine dabaka din. Wa kadhal wafati, haka nan daga cikin abubuwa muhimmai ɗalibin ilimi na hadisi isan shekarun rasuwan malamai. Malam wane ya rasu shekara kaza, malam wane an ya rasu shekara kaza. Saboda wannan ka'ida ta idan tamtumu shekha fa hasibuhu bis sinin, in kuna tuban mutum ku yi masa hisabi ta fuskar shekaru. Ma'al mawalidi, hakan daga cikin abubuwa muhimmai sanin shekarar da aka haifi marawaitan, ma'al buldani, da kuma sanin garuruwansu. Wa kullu wasfin qama bil insani, wannan ya gama da wancan, zai shiga wani ɓangaren. Wannan abubuwa suna da muhimmanci sosai ɗalibin ilimi ya san su, ya san ɗabakat na marawaita. Shine in malam wane ka san ɗabakarsa, wataƙila sunan zai maimaita a wata ɗabaka ɗin. Ana faɗin malam ana cewa wane wane za ka iya hararo a zamani kaza ya rayu, wane wane ka za ka hararo a zamani kaza shi ma ya rayu. Wannan yana da muhimmanci. Haka da sanin yaushe ne ya rasu, yaushe aka haifi mutum, ɗan wani gari ne shi, duk wanda yana cikin fanni ne kowanne muka ce za mu magana a kai da littattafan da malamai suka yi, watakila darasin ya zamanto lokacin ya cinye mana. Duk wannan a ɗabaƙat da wafayat da mawalid da buldan, malamai sun yi rubutu daban-daban akan wannan. Haka malai ya ce wa kullu wasfin, dukkanin wata sifa, qama bil insani, ta tsaye kan mutum, adalatan, jahalatan wa jarha, ta fuska adala da jahala. Ɗalimin yi magana akan majhulul aini da kuma me majhulul hal ko wa jarhan wa huwa ala maratibin wa anha. Mala ya ce dangane da abin da ya shafi adala da jarhi da jahala, ala maratibin wa anha'in, mala ya ce yana da matakai matakai da kuma mai dangoginsa. Sai ya shiga cikin maratibul jarhi. Mala ya ce aswa'u hal wasfu bi lafzi af'alu ka akdhabin nas wa hadha al-awwal. Mafi munin sukar da malaman hadisi za su yi mutum, mafi muni shine mai alwasfu bi lafzi af'alu, a siffanta mutum da lafazi na af'alu tafdil, af'ala tafdil, a siffanta shi da shi, kama a ce mai akdhabin nas, mafi ƙaryan mutane. Wani shine ƙarshen mai Sukar da malaman hadisi za su yi marawaici in suka ce da shi huwa akdhabun nas, huwa akdhabun nas, huwa akdhabun nasi, shine mafi ƙaryan mutane. To idan suka faɗa ka wannan mutum ya tashi daga aiki gaba ɗaya kenan. Cewa mafi ƙaryan mutane shine ƙarshe, ko a ce ilayhi muntaha fil kazbi, shine ƙarshen ƙarya. Kaga mutum ya riga da ya gama. Malai cewa hadal awwal, wannan na farko kenan. Thaniyuha, nabi cikin suka da malaman hadisi suke marawaici, daga nan hadisin sa ya tashi daga aiki, su ce daddalun aw wadda'un, su ce Dajjal. Dajjal ala wazni me kazzab, shi ma fa'al ne, amma dai bai kai me sigatul mubalaga na akzaba ba. Ana ganewa ko? Da aka ce Dajjal, me ma'anar Dajjal? Tataccen makaryaci. Ko su ce da shi wadda'un, mai yawan kirkiro hadisan ƙarya. Wa mithluhu al-kadhabu qad ada'u, haka nan kwatankwacin sa shine me a ce da mutum kazzabun. Daka ko a ce dajjalun, ko a ce kazzabun, ko a ce wadda'un. Malai ce wal ashalu, mafi sauƙi, al adwanu fiha layyinu, abin da aka rubuta aka ce da mutum mai layyin, wannan mai sauƙi ne. Aw sayyul hifz liman la yutqinu, ko a ce wani haddasa mummuna ce ga wanda bai kyautata me haddata ba. Aw fihi aw fi ma naqalu makal, ko a ce wani fihi makal, akwai magana a kansa, wannan ma magana ce mai sauƙi. Ko a ce fihim makal, akwai magana a kansu. Duk wannan mai suka ne, amma akwai mai muni, akwai wanda yake mafi mai sauƙi. Daga cikin mafi sauƙi a ce da mutum mai fihi mai, a ce fihi, a ce huwa layyinul hadis, an gane ko? A ce wani fihi lin, ko a ce wani sayyi'ul hibzi, ko a ce fihi makal, wannan da sauƙi a ciki. To malam sai ya shiga maratibut ta'dil, shi ne ya ce wa arfa'ut ta'dil fi ma qalu ka awthaqin nasi wa ba'daha, ka awthaqin nasi wa ba'daha ma karrarahu lafzan aw iltizama. هذا وأدناها الذي قد أشعر بالقرب من تجريهم فيما ترى كقولهم شيخ، وكل عارف يقبل من زكاه ذو المعارف. سمالا سيتي مراتب التعديل كأوثق الناس. Wannan mun yi magana akan alfaz, lafazan suka ko sai lafazan yabo, shine maratibut ta'dil, yaban da malaman hadisi yake marawaici. Sai su ce me ka authakin nas, shine mafi tabbatuwan mutane. An gane, can an ce akdhabin nas, nan kuma sai aka ce me awthaqin nas, mafi amintan mutane. Wa ba'daha ma karrarahu lafzan aw iltizama, bayan ta kuma shine abin da aka maimaita lafazin, aw iltizama, ko abin da yake lazimtar hakan. Me karrara lafazin? Wani a ce me thiqatun thiqa, thiqatun thiqa, an maimaita lafazi. Ko a ce thabtun thabtun, ana ganewa, kaga an maimaita lafazi. Ko a ce thiqatun thabtun, ko a ce thiqatun hujja, ana ganewa. To kaga ba a maimaita lafazin ba, amma dai me an faɗi kwatankwacin sa. Ko a ce thiqatun Imam, ana ganewa ko? To shine awiltizama din. Hadha wa ajnaha alladhi qad ash'ara, mafi wanda yake kusa da suka kenan ko? A Sheikh fulan, malam wani, sai a ce Shehu. To amma su a wajen malaman hadisi suna amfani da lafazu a Sheikh wanda, to sai a ce da shi me shaykhun. Wa kullu arifin, malam zai shiga wata mas'ala ya gaba da waɗannan. Wa kullu arifin, dukkanin wani arifi, malami kenan, duk wani malami yaqbalu man zakkahu zul ma'arif, yana karɓar wanda isan yabo, ya san kuma me yasa ake yabo. To idan ya yabi mutum, malam yana karɓa. Walau min alwahidi fil asahi, ko da yabon nan ya fito ne daga mutum ɗaya a bisa zance mafi inganci. Bi ma'ana wa tazkiyatu tuqbalu min alwahidi fil asahi. Ai mun ce akwai yabon lafazan suka ko akwai lafazai kuma na yabo. To shi wannan yabon ko da mutum ɗaya ne yayi yabon, in dai malami ne an yadda da yabansa. Ku fahimta, ba kowane malami ne malaman hadisi suka ce ya kai matsayin yabi mutane ba. Kowane generation akwai malaman da aka ce su ne masu cewa wane mutumin kirki ne, wane ba mutumin kirki ba ne. To ba kowa ne zai zo yabe ka malaman hadisi su karɓa ba.
Sai an san cewa ya san me yasa ake cewa mutum mutumin kirki ne, ya san ko me yasa ake cewa mutum ba mutumin kirki ba ne. Muna gane ko? Shi sa Imam Az-Zahabi ya littafi da suna a dhikru man yu'taddu qawluhu fil jarhi wat ta'dili, ambatan wanda ake izina da maganarsa a jarhi da kuma ta'dili. Sai ya lissafo ice a zamanin suwana da wane da wane da wane, a shekara kaza zuwa shekara kaza, suwana da wane da wane su ne idan sun yabi mutum za a ce yaban su yayi, in su saki mutum kuma ya soku. Ana ganewa. To shi da malai ce to idan malamin da iya yabo din ya san me ake nufi da yaban, to ko da mutum ɗaya ne yayi yabo din za a karɓi maganar muddin shi wannan mutumin da iya yaban ya san me ake nufi da yaban. An gane ko? Shine sai ya ce wal hukmu in yakhtalifa lil jarhi, ya shiga wata mas'alar daban, shine ta'arudul jarhi wa ta'dili. Idan yanzu aka samu a saɓani, ni yanzu na ce wane mutumin kirki ne, malam sai ya ce a'a bai kamata a karɓi ruwayarsa ba, ni na ce ya kamata a karɓi ruwayarsa. To shine malam sai ya ce wal hukmu in yakhtalifa lil jarhi, hukunci yanan in ya fito tare da bayani min arifin, malamin ya soke shi. To malamin da isuka in ya faɗi dalilin su shine in sadara mubayyana, in ya faɗi dalilin da yasa isuka din, kai ka ce mutumin kirki ne, eh wannan shi da sifa ta asali. To amma shi wancan da ice ba mahaddaci ba ne ko makaryaci ne, yana da wani ƙarin ilimi ne akan abin da kai baka da shi. Ana ganewa ko? Tunda yanzu duk wanda zai soki wani, wani ya yabe shi, to ta kila shi wannan da iya ban bai san waccan sifar tasa ba ta rashin kirkin ko? Shi kuma wannan da isu kan ya san waccan sifar ta rashin kirkin, shi yasa isoke shi. Shi yasa malamai suka ce to idan ya faɗi dalilin da yasa isoke shi, ya zamanto dalili ne karɓaɓɓiya wajen malaman hadisi, za a gabatar da maganarsa akan magana wanda iya bi shi. Muna ganewa ko? Fa in kala rawi an ta'dili, amma da za mu samu rawi ba wanda iya be shi, fal jarhu maqbulun bila tafsili. To idan an soke shi ko ba a faɗi dalili ba, aka ce an soke shi, sai mu karɓi wannan sukan. Mun fahimci wannan magana? Mu samu rawi babu wani malami da ya be shi cikin malamai ko mutum ɗaya, sai wani malamin ya soke shi, amma mun ce ai sukan a faɗi mai dalilin sukan. To ko da bai faɗi dalilin sukan ba, kawai ya ce huwa da'ifun ko ya ce huwa kadhabun, an gane ko? To shikenan wannan bamu da buƙatar sai mun nemi wani dalili. Me ya hujjarka akan ka ce huwa kazzabun? Me ya hujjarka ka ce da'ifi ne shi? Ba za a buƙata ba. Me yasa? Saboda babu wata magana da ta ci karo da wannan daga wani malamin. Amma in ya zamanto maganganu ne guda biyu, wannan ya yabe shi, wannan ya soke shi, kai da kai sukan sai mu ce me dalilin sukan naka? An gane ko? In mun kalli dalilin sai mu ga eh to haka ne ko ba haka ba ne ba. Ana ganewa? Mun fahimci wannan ko? Malai ce ma'rifatul asma'i wal kuna wal ansab wal alqab wal mawali. Hadha ala al mukhtar thumma ha huna muhimmatun faltasma anha mutqina. Ma'rifatul asma wa asma'il kuna wa man yusamma bil ladhi bihi iktana wa man kuna ikhtalafat wa man gadat kathiratan kunahu idh ta'addadat aw wafaqat kunyatuhu isma al abi aw aksuhu amsaluhu fil kutubi aw kunyata az-zawjati aw kana ismu man anhu rawasma abihi fasma'an. Wannan to karanta iyanin sai mu shari kafin mu juya. Bala ya ce sanin sunaye da kunya. Idan aka ce kunya ana nufin me? A ce abu wane ko ummu wance, baban wane ko maman wance. Sun ma hahuna mala ya ce sannan a nan a muhimmatun akwai wani abu mai muhimmanci, faltasma anha mutqina, kaji abin da za a faɗa kana mai kiyayewa. Ma'rifatul asma, sanin sunaye, wa asma'il kuna, da sunayen mai kunyoyi, wani abu wani abu wani ko ummu wance ummu wance. Wa man yusamma billadhi bihi iktana, da wanda kuma sunansa shine kuma mai alkunyarsa, shine wa man yusamma billadhi iktana, da wanda ake ambatansa da abin da ya zama mai alkunyarsa, ya zama to ba shi da wani suna, sunansa shine mai alkunyarsa, alkunyarsa ita ce mai sunansa. Da haka idan aka ce abu wane misali, an gane, to wannan me wannan alkunya din ita ce sunansa. Wa man kuna ukhtalafat, da wanda yake da sunaye daban-daban, yana da alkunya daban-daban, shine abu wane, shine abu wane, shine abu wane. Wa man gadat kathiratan kunahu, Da wanda kunyarsa ta waye gari tana da yawa, idh ta'addada, ta da ta yawa sosai. Aw wafaqat kunyatuhu ismal abi, ko kuma alkunyar tasa ta yi da sunan mahaifinsa. Aw aksuhu, ko kuma me kishiyar haka. Misali, me kishiyar haka? Shine kunyarsa ta yi daidai da sunan me ɗansa, shine aksuhu ɗin ko. Amsaluhu fil kutubi, misalan wannan suna cikin littattafai. Aw kunyatar zaujati, ko zamanto alkunyarsa ta yi daidai da alkunyar matarsa, kamar Abu Darda ana cewa Ummu Ad-Darda, Ummu Salama a ce Abu me Salama ko. Aw kana ismu man anhu rawasma abihi fasma'an, ko kuma ya zamanto sunan wanda ya rawaito daga wajensa shine sunan me mahaifinsa, shine sunan mahaifinsa. Misali yanzu mutum ya zo ya ce me haddathana Muhammad ibn Abdullah, haddathana Muhammad ibn Abdullah, sunansa wannan Muhammad dan Abdullahi ko, kuma malaminsa sai ya zamanto shi ma malamin da ya karɓo daga wajensa sunansa wa Abdullahi. Haddathana Muhammad bin Abdullah qala haddathana Abdullah. Wani sai ya ce a wannan kuskure akai ko, sai ya ce wannan ba daidai. Shine amfanin sanin waɗannan abubuwan, cewa za ka zo ka ga ga sunansa ga sunan mahaifinsa, kuma gaba an sake cewa Abdullahi ya ce Abdullahi ya gaya masa. To a wannan kenan, wannan Abdullahi shine dai baban nasa, wannan ruwaya daga mahaifinsa ya rawaito ta, alhali kuma me ba mahaifin nasa ba ne ba. To idan baka sani ba sai zaman to ka caccakuɗa a tsakankanin su. Wa man ila ghairi abihi nusiba, haka ko kuma ya zamanto wani an jingina shi zuwa ga wanda me ba mahaifinsa ba. Akwai wanda zaka ga an jingina su zuwa kakanninsu ne. Akwai magabatan da ana jingina su zuwa kakanninsu ne, sai ka koma tarjamar su inda aka magana a kansu na tarihinsu, sai a gaya maka sunan mahaifinsa, a ce shi wannan an zo an ce haddathana Muhammad bin Abdullah, sai ka ɗauka Abdullahi mahaifinsa ne, alhali Abdullahi sunan wa? Sunan kakansa ne, ana jingina shi zuwa ga kakansa ne. Aw ummuhu fi nisbatin kanat aba, ko kuma a jingina shi zuwa ga me? Zuwa ga mahaifiyarsa ko zuwa ga kakarsa. Duk wannan yana faruwa. Misali yanzu jiya ko ɗazu ko jiya jiya ne ina ga nake gaya muku Ismail ibn Ulayya. Ismail ibn Ulayya, kaga Ulayya sunan me? Sunan mace ne, amma ba sunan mahaifi, ba sunan babansa ne Ulayya ba. Sunansa Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam ibn Ulayyata al-Asadi, amma sai a ce Ismailu ibn Ulayya. Ana ganewa. Aw gairu man fil fahmi minhu yasbiqu, ko kuma ya zamanto a jingina mutum zuwa ga abin da yake zuwa a farko a tunani ba shine daidai ba. Misali yanzu Abu Mas'ud al-Badri, ba muna ce Abu Mas'ud al-Badri ba ko? Abu Mas'ud al-Badri, idan muka ce al-Badri me ake nufi? Ya halarci yaƙin Badar. To amma malamai suka ce shi bai ji yaƙin Badar din ba, ya zauna ne a inda aka yi yaƙin Badar, a nan ya je ya tare i zauna, sai aka ce da shi mai albadari. To idan ka zo fassara me zaka ce? Sai ka ce wanda ya halarci mai yaƙin Badar. Ire-iren wannan suna da yawa. Kaga abin da zai fara zuwa shine kaza. Ko Khalid al-Hadza, Khalid al-Hadza, an ce ina aka ce al-Hadza, kamar ka ce shushaina ko mai gyaran takalmi. Amma malamai suka ce ba gyaran takalmi yake ba, shi ba sana'arsa bace ba, a wani abokinsa ne yake gyaran takalmi, sai yake zuwa wajensa ya zauna, shi ma sai ake ce da shi mai alhazza'u. Muna ganewa. Daga shi suka ce au gairu man fil fahmi minhu yasbiqu aw ismuhu wa asluhu yattafiqu. An gane ko? Ko sunansa da asalinsa suka zamanto sun haɗu. A ismuhu wa asluhu yattafiqu abuhu wal jaddu. Aw ismuhu, ko sunansa, wa asluhu, da asalinsa, yattafiqu, yana haɗuwa. Shi ne malam sai mana shari me ake nufi. Sai ya ce abuhu wal jaddu, da sunansa da sunan mahaifinsa da sunan kakansa, shine dai mai asluhu din, sunansa da asalinsa ya zamanto ɗaya. Idan ka zo sai ka ce me ai kuskure ne. Shine malam sai ya ce wa hadha kal Hasan ibn al Hasan ibn al Hasan, kaba Hasan dan Hasan dan Hasan. Wani idan ya zo ya ce da Daga Hassan, haddathana Hassan qala haddathana Hassan qala haddathana Hassan, sai ya ce wannan wani irin gwaranci ne wannan. Ta za a ce Hassan Hassan Hassan, wannan kuskure ne, a goge wannan guda biyun, guda ɗaya ne kawai, Hassan ne, daga shi sai wancan na ƙarshen shine igwa daga wajensa, alhali waya ɗa daga baba daga kaka ne. Ana ganewa? Amma duk sunansa ya zama mai iri ɗaya. A wismuhu wa shaykhuhu fasa'idan, ko sunansa da sunan malaminsa suka iri ɗaya. An fahimta? Sunansa da sunan malaminsa iri ɗaya, nan ma sai wani ya ce mai wannan ai maimaita abu ɗaya ake yi kawai. Aw shaykhuhu wa man ilayhi asnada, ko ya zamanto sunan malaminsa da kuma sunan malamin malamin nasa suka zamanto mai iri ɗaya shi ma. Malai ce to wal ta'riful asma allati tajarrada kadhal kuna ta'rifuha wal mufrada. Malam ya ce ka san asma'ul mujarrada, haka nan ka san alkuna, ka san kuma me alkuna al mufrada da kuma al asma'u al mufrada. Me al asma'ul mufrada? Shine ka san sunayen da suke tilo, ka san alkunya da take me tilo. Akwai alkunyar da idan gaba ɗaya a ce a cikin sahabbai babu mai wannan sunan in ba wani ba. Ana ganewa? A ce mutum ɗaya ne ke da wannan sunan cikin sahabbai, ko a ce wannan alkunyar babu wani da ake ambatansa da ita in ba wani ba. Akan iya faɗa gaba ɗaya, akan iya ware littattafai a ce a cikin Sahih Bukhari babu mai irin wannan sunan in ba wani ba, ko a ce a cikin alkutubu sitta gaba ɗaya babu mai irin wannan sunan sai wannan shi shi kaɗai. Malai ce sanin wannan shi ma yana da me muhimmanci, kamar harji ne ko harji da ake a ce maka a wannan lafazin ko wannan kalmar irin ta kaza ne a Qur'ani, ko a ce tilo ce ita a cikin mai Alqur'ani, to wannan shi ne ake cewa da shi mai al-mufrad. Shi yasa ai ɗazu muka yi magana akan al-munfaridat wal wuhudan na al-Imam Muslim da muka faɗa muku ɗazu. To ana samun alkunya da take ita kaɗai, ana samun suna wanda yake tilo shi shi kaɗai, babu wani mai irin wannan sunan. Ba da cikin sanin wannan yana da muhimmanci. Wa mithlu hal alqab wal ansabu fi kathratin ya'rifuha at-tullab, haka nan laqabai, laqabi da kuma me da nasaba, fi kathratin ya'rifuha at-tullab, a cikin yawan abubuwan da ɗalibai suka sani. Ilal biladi aw ilal qaba'ili, akan jingina mutum zuwa ga gari ko zuwa ga wata kabila ko zuwa ga wani awatanin ko wani ƙasa, aw dai'atin ko wani aikin fasa'ili, aw sana'atin ko wata sana'a, aw hirfa, duka ɗaya ne. A sana'a, a sana'atin da hirfa da ana nufin mai sana'a, jingina mutum zuwa ga wata sana'a. To wajibi ka gano cewa shin wannan sana'a ce, kamar ɗazu na baku misali na me, na alhazza'u, ko cewa mai sana'a ne ko ba mai sana'a ba ne ba. Aw sikkatin, ko a jingina shi zuwa ga wata unguwa ko wani lungu, aw gairi hamin sahibin aw jiratin. Duk wannan mala ya ce me akwai buƙatar mutum ya sani. Wa rubbama fiha ata tifaqu, a ciki aka iya samun mai ittifaki, ya zama to akwai almuttafiq, a samu kuma mai almuftariq da muka yi magana. Aw ishtibahun fihi wa iftiraqi, ko ya zama to mushtabih ne, kamar da shi ma mun magana akan almutashabih ko. Rubbama qad waqa'at alqaban wa'rif li kulli ma tara al-asbaba, kowanne watakila laqabi ne, malai ce to kowanne ka san me sababin sa. Summal mawali kun bihi da urfi, sannan mawali ka zamanto su ma ka san su bi qiqi wal Islami aw bil hilfi. Ana samun maula ta hanyar bauta, ana samun maula ta hanyar musulunci, ana samun maula ta hanyar alliance, kullu yan uwantaka shine al-hilf. Min asfalin wa a'la, haka nan ana samun maula daga asfal, ana samun maula daga me a'la. Me maula daga asfal, me maula daga a'la? Shine idan aka zo shi lafazi na maula, maula yana ɗaukar shugaba, yana kuma ɗaukar me yantaccen bawa. Muna fahimta? Shugaba da yantaccen bawa, sai a zo a ce wane maula fulan, wane maula fulani. To kai ana son ka gane wanne ne bawan, wanne ne mai gidan. Duka dai me aka ce me maula aka yi amfani da shi shine. To idan ya zamanto maula, wane maula kuma shine ya yanta wancan, kaga ya zamanto min a'ala kenan. In ya zamanto maula amma wannan din da aka faɗa shine bawan, to ya zamanto me min asfal. Muna gane ko? Da kaga mutum sai mai sai yayi bincike zai gane.
Domin kai ba duk inda zaka ga maula fulan sai ka ce yantaccen bawon wane, kaga sai a fada cikin me, cikin kuskure. Mun fahimci wannan? Malam sai ya ce kun bil ikhwati wal akhawati arifan dha fitna. Haka nan akwai al ikhwa wal akhawat, wane da wane da wane da wane ƴan uwan juna ne, wance da wance da wance ƴan uwan me juna ne. Shi ma wannan fanni ne mai zaman kansa, topic ne ɗaya daga cikin abin nan topic na me na fannin hadisi. Malam sai ya tafi ƙarshe yake cewa adabu shehi wa ɗalibi wa sifatu kitabatul hadisi wa tasnifi fi, da daban shehi da malami da ɗalibi da sifa yadda ake rubuta hadisi kuma ake rubuta littafai a ciki. Kazaka adabu shuyukhil ilmi, haka na ladabai na shehinan ilimi, wa talibul ilmi wa sunnul fahmi, da ɗalibi da ladabai na ɗalibin ilimi da kuma sunnul fahmi, shekara ta mai alfaham, sunnul tamiz kenan, shekarar da ya kamata mutum ya fara jin mai hadisi. Malamai sun yi saɓani a kai, wasu na ganin shekara 5, wasu na ganin shekara 12, wasu na ganin shekara 14. Wasu malamai sun fi rinjaye da shekara 5 saboda hadisi na Mahmud ibn Rabi, wanda manzala ya je gidansu ya burwa da gari ya kuskura ya fesa masa. To lokacin ya ce ya kiyaye wannan abin ya faru shekarar 5 a wannan lokaci. Yasa malamai sai suka ce to shekara 5. Amma dai abin da wasu suka rinjaye shine at-tamyiz. In mutum ya iya bambance baki da fari, ya gane abu, to daga lokacin zai fara mai ɗauka hadisi. Lil hamli anhu wal ada, shine kaga wa sunnul fahmi lil hamli anhu, domin ɗauka, wal ada'i da iyawa. Wal ta'rif katb al hadithi mithla katb al mushafi, ka sani rubutun hadisi kamar rubutun Qur'ani. Summa sama'a ma tara sama'ahu, sannan jin abin da kake so ka je, wa ardahu in shi'ta aw isma'ahu, da kuma lokacin da malam ɗalibi zai zo na ifara jiyar da me hadisin ya kuma karantar da shi shi ma. Wa qilatat talibi, ka san tafiye-tafiye na ɗalibi, wa tasnifa, da kuma yadda zaka sannafa littattafai, alal masanidi aw ta'lifa, ka tsara shi bisa me masanid. Da zan magana akan musnad ko? Magana akan musnad shine ka tattaro hadisan wani ka hada shi waje guda, sannan hadisan wani su ma mai waje guda. Malaci anwa'ul musannafat fil hadisi, nau'ikan musannafat a hadisi. Fiye alal abwabi aw alal ilal, aka iya tsara hadisi a bisa tsarin abwab ko kuma a bisa tsari na al'ilal, illoli. Misali al-abwab, sai ka tattara hadisan da suke magana akan tsarki waje guda, ka tattara hadisan da suke magana akan alola waje guda, sallah waje guda da makamantansu. Aw alal ilal, ko bisa illolinsu. An fahimta? Zama to wannan hadisin ga illarsa, mai irin wannan illar ka hada shi waje guda shi ma. Wa in yasha ta'alif al-atraf fa'al, in mutum yana so sai ya tsari na al-atraf. Idan aka ce al-atraf shine gefe. Da ake nufi da gefe shine kamar yanzu Tuhfatul Ashraf bi ma'rifatul atraf na al-Imam al-Mizzi, sai a zo a faɗi mai farkon kalma hadisi. Misali yanzu innama, da hadisin da ya fara da innama sai a jero shi. An fahimta? Hadisin da ya fara da kana sai ka jero shi. Hadisin da ya fara da me makamantansu da irin waɗannan, sai ka ce da su mai ɗaraf, wato farkon mai lafazin hadisi, sai ka tattaro su duk wani hadisi. Kamar yanzu ba muna karanta, ban sani ba ko a nan an san Mukhtarul Ahadith Nabawiyya ko Mukhtarul Ahadith, kaga me ai idan ya ɗauko lafazi sai ya ta kame farkon wannan lafazin ai ta kawa. To irin wannan ake cewa da shi ne atraf. Da ka kada in dai ka san hadisin kawai ka san ya fara da kana ne, ko ya fara da inna, ko ya fara da anna, an fahimta? Ko ya fara da lau, an fahimta? Ko ya fara da laisa, duk me za ka yi sai ka tafi wajen laisa ɗin kawai sai ka jera shi. Da ka idan ka tashi duba za ka koma ka san wannan laisa ne, sai in tafi babun laisa in gano wannan hadisin. Wa ta'riful asbab lil hadisi, haka nan yadda ayoyi ake da asbabun nuzul, asbabu nuzul, sababin sauka aya, haka hadisi shi ma me yana da sababi. Akwai hadisan da suke da me da asbab nasu, asbabu wurudul hadis haka suke cewa, ba sa su ce asbabun nuzul, domin shi ba saukowa daga sama ba ko da ake cewa, ana ce asbabu wurudul hadisi, sababin me zuwan hadisi. Kamar al-Imam Suyuti yana da littafi su kutuba akan wannan hadisan da suke da sababi. An fahimta? Kamar yanzu a zo a ce me hadisi na cikin Bulugul Maram, mai hadisin yake cewa Hadisin farko mana, inna kunna nakabul baqa wa na'milu ma'ana al-qalil min al-ma fa in tawadda'na bi atishna afada tawadda'u. Da annabi ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Kaga ai me na sallama kai tsaye kawai sai ya ce huwa at-tahuru ma'uhu fil bahri, sai aka ce me huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Me sababin sa? Aka ce wasu mutane ne cikin sahabbai suka zo suka saba annabi suka ce wa zala muna hawa teku muna tare da ruwan mu dan kadan, in muka yi alwala za mu ji kishirwa, shin za mu iya alwala da ruwan teku? Manzala sai ya ba su amsa. Kaga wannan sababin hadisin shine me wannan tambayar da suka zo suka yi. Ana gane ko? Wanda ake cewa sababu gudul hadis. Sai me? Wa ta'riful asbab lil hadisi fa innahu anun ala tahdisi, wannan yana taimakawa wajen yadda hadisin. Wa galibul anwa'i fiha allafu, mafi yawan nau'ikan malamai sun yi rubutu akai. Wal kullu naqlun zahirun ma'arafu, mafi yawa ko gaba ɗaya ma naqal ne kawai, zahiri ne wanda yake abin sani. Laysa bi mutajin ila tamthili, baya buƙatar misalai, wala ila takthiri, baya buƙatar tsawaitawa wata tawili. Walhamdulillahi ala ma na'ama allamana ma lam nakul lina'lama. Ahmaduhu falam yazal ilaina muwasilan afdalahu alaina. Allamani wa kuntu qablu jahilan tawwaqani minhu wa kuntu atila. Kuntu faqiran fa atani bil ghina agna wa aqna falahu kullu thana. Wa kuntu fardan fa atani bil walad as'aluhu salahum ila al abad amin. Allamani sunnata khairar rusuli al-mustafa asli wa aslu nasali. Wa zada anni kaida kulli ka'idin wa radda sharra kulli sharri qasidin. Wal muqtada jaddi wali fi madhihi nazmun badi'un kamilun bi sharhihi. Bayni wa bayna al-hasid al-ma'ad wal Mustafa wal muqtada ashhadu. Fa innaha tubla bihi as-sara'ir wa yabruzu al-maknun wad-dama'ir. Ma la ya ce thumma salatu llahi was-salamu ala alladhi lil anbiya khitamu wa alihi wa as'alu rahmana husna khitam yudkhilul jinana amin. An kammala ko? Mun gama insha Allah. Wannan duka me addu'o'i ne malam yayi dan gane da gare shi da yaban da yana da waƙa da iyo manzala yabo akanta, yana kuma alaka da nasabarsa tana cikewa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. So wannan dai shine a takeice a gurguje abin da aka karanta na wannan littafi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kamu ƙarshe na wannan a ƙwarya-ƙwaryen daura wanda malam ya gabatar daga cikin wannan littafi na Asabu Sukar, wanda muna fatan Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu abin da malam ya karantar da mu. Ba don gudun lokaci ya so ya dan ja ba, to akwai bukatan sai a ce malam ya dan yi tambayoyi ko da kamar guda 10 ne, dan a gane mun gane abin da aka dan yi ko ba a gane ba. Amma mai yiwuwa ban san ko saboda jan lokaci ba, gabanin yiwuwar haka in zai yiwu, kila akwai wanda ke da wani gaban da yake so ya yi tambaya. Ka san an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi ko? Ko karatu bakin wanda ya yi ta yafi daɗi. Idan akwai wani wanda yake da wani gaba da ya samu ɗan ishkali haka, dan an tattauna abubuwa masu kama da juna sosai, haka dama ilimin hadisi yake. Shi yasa yake da faɗi da wahalan da ba kowane ilimi ya kai shi ba. Saboda haka in akwai wani wanda yake da wani ɗan abin da yake ga ya ɗan ja layi, ya ɗan shige masa duhu a gurguje, sai ya zo sai ya yi bayani, malam sai ya ƙara wayar masa da kai akan wannan insha Allah ta'ala. In kuma babu, to ba mamaki kana ganin akwai wani abin da ka saba ji a bakin malamai suna bayani na ilimin hadisi, wanda kila ka yi tsammanin za ka ji an faɗa, sai ka gashi an gama kuma baka ji an faɗe shi ba. To ba mamaki an faɗe shi da suna ko yanayin da ba da shi ka saba ji ba.
Ana iya tambaya shi ma akai don a ƙara fito maka da abin fili, don ka haɗa ilmomin su zamo sun yawaita. Allah ta'ala ya dacar da mu. Idan akwai waɗannan, za mu so a fara gabatarwa. Na'am, kafin mu ba shi malam, babban malaminmu Sheikh Malam Iliyasu dama ya malam godiya, a Malam Shafi'u ya sanya albarka a cikin zaman da aka yi. Sannan malam shi kansa a matsayinsa na matafiyi kuma malaminmu ya mana addu'a, ya roƙa mu wannan gari albarka da mu baki ɗaya. Duk da an jima nan kaɗan, nan da wasu mintoci za mu dawo bayan sallar magariba, za a yi zama na muhadara, ina ga na ƙarshe. Malam yana nan ko? Na'am, to za a insha Allah ta'ala, kuma za a tattauna maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Ba za mu faɗi ba yanzu, sai an zo sai a ji insha Allah. Ga ɗan uwa yana. To, duk da ba mu tattauna abin da ya shafi wannan janibin ba, an da yi bayani akan sunaye. To na to insha Allah ya tambaya ne akan asalin sunan Ummu Salama. Kaga alkunya ne Ummu. Allah ya ji tambayar sa ko? Na'am, to sai mai tambaya na uku akwai? To alhamdulillah, na'am. Akan na'am. Na gane, lalle an yi wannan maganar jiya shi ma. To ina ga cikin mata ya kamata in akwai, za a rubuto ne ko za ki yi magana? Za mu jiyo ki daga nan? To na'am, yi magananki. A samu wani ɗaya tsaya tsakiyar nan sai ya jiyo mana. Je ka jiyo.
Daga nan.
Man biyar dama an ce. Jayyidun jiddan.
Ta gurguje. A dangane da akwai tambaya ta farko batun Ummu Salama, sunanta Hindu binta Abi Umayya. Hindu binta Abi Umayya. A gurguje na biyu, a malai magana akan al-mu'talif da al-mukhtalif, al-muttafiq da kuma al-muftariq, da su al-mutashabi, da su al-musahhaf da al-muharraf da aka yi. Duka wannan dangogi ne na mai na nau'i ne cikin nau'ikan hadisi. In muka ce al-mu'talif, ko mu fara daga na farko, al-muttafiq da kuma al-muftariq. Shine wala ya ce sun na ɗaukar ya ce ba a ji ko?
A'a, ina mic din?
A bar shi haka ko? Ai ana ji insha Allah. Misali yanzu in muka zo muka samu wani mutum ana cewa da shi mai Muhammad bin Abdullahi bin Ahmad. Wannan malamin mai suna Muhammad bin Abdullahi bin Ahmad, sai muka samu wani shi ma sunansa haka, Muhammad ibn Abdullahi ibn Ahmad. Muka samu wani shi ma sunansa Muhammad ibn Abdullah ibn Ahmad. So amma wannan ai mutum uku kenan ko? Shin duka mutum ɗaya ne ko daban-daban ne? Daban-daban ne. To wannan almuttafiqu kenan. Ta yaya zama an to almuttafiq? Shine nan Muhammad ne, nan Abdullahi ne, nan Ahmad ne. Shi ma Muhammad Abdullahi Ahmad, Muhammad Abdullahi Ahmad, ya zama muttafiq, sun haɗu. Amma kuma mai muftarik ne, saboda wannan daban ko wannan shi ba daban. Bi ma'ana ashkhas din nasu ya bambanta, amma sunayen me sun zamanto iri ɗaya. Allah ya saka fahimta. Na biyu akwai al-mu'talif da kuma al-mukhtalif. Shi al-mu'talif da al-mukhtalif muka ce wajen rubutawa shine yake zamantowa iri ɗaya. Rubutawa iri ɗaya. Ɗazu na faɗa, na ce misali yanzu rubutun iri ɗaya, mukhtalif bambancin shine wajen me shakal ɗin. Kamar salam ne da salam, Ɗazu muke faɗa, rubutawa iri ɗaya ne, amma wajen furtawa mai ya bambanta. Allah sa kana fahimta. Akwai wani wanda sunansa yana cikin mufradat ko yana cikin munfaridat, sunayen da suke mai ɗaiɗaiku, yana cikin wuhudan. Yanzu akwai wani rubuta Ahmad, to akwai wanda haka ne shi ma bai na rubuta Ajimat. Yanzu idan baka sani ba, in ka zo, duk wanda ya zo ya ga wannan an rubuta haka, an yi jimu maimakon ha'un, na san da dama kaso 90 anan za su ce kuskure aka. Shi tasif yana faruwa ko dai saboda rashin sanin me ainihin shi sunan, an fahimta, ko kuskure. Musannafat yana da suna, kowanne yana da me, yana da sunansa. Misali yanzu ai mun yi magana ne akan iya waɗanda mala ya ambata. Misali yanzu ma'ajin, muna da al-muwatta'at ko sannan al-musannafat su ma still, kamar musannaf na Abdurrazzaq, musannaf na Ibn Abi Shayba da makamantansu. Ka gane? Muna da al-ajza, an gane? Muna da al-ajza al-hadisiyya. To kowanne da ka sani anan akwai ka'idodin da malamai suke bi wajen su faɗi wannan sunan nasa.